Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abdulmalik Bobo, wanda Bilin Abdul ta rubuta muku shi, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ɓangaren Bobo kam yana ɗakinsa har ya kwanta hankalinsa kwance. Ammi ta kalli agogon falon ƙarfe 9:43 na dare, amma har yanzu Bobo bai fito ya tafi gidansa ba. Miƙewa ta ta haura saman don ganin mutane sun ragu sosai. Kallon mamaki ta bisa da shi, shi ma ya ɗago yana kallon ta. Amina, lafiya kuwa? Lafiya lau, me kake yi har yanzu baka tafi ba? Cikin mamaki ya ce, Ami, ina kuma za ni? Gidanka mana. Gidana kuma? Ami, ca nake fa sai. Hararsa ta cikin ɗan faɗa ta ce, tun fa ɗazu su Rashida suka dawo daga rakiyar matarka, amma kana nan zaune? Ka tashi ka tafi gidanka, an bar ta ita kaɗai. Na san tana can a tsorace. Bata jira amsarsa ba ta fice a fusace. Ajiyar zuciya ya sauke yana turo baki gaba kamar wani ƙaramin yaro. Haka ya tashi ya canza kaya kamar zai yi kuka don haushi. Farar shadda ya saka sai maiƙo take yi, ya ɗaura jar hula da slippers ja mai kyau. Turare ya feshe jikinsa da shi, sannan ya jawo jakar laptop ɗinsa ya saka duk abin da zai iya buƙata na ɓangaren aikinsa. Ya kashe kayan wutar ɗakin ya fito, sai zabga ƙamshi yake yi. Ammi ya tarar a falonsa tana jiransa. Ganin ranta a ɗan ɓace ya sa ya saki fuska. Cikin murmushi da zolaya ya ce, Amina, na yi kyau? Ita ma fuska ta saki tana kallonsa ta ce, Masha Allahu Mukarram ɗina, ka yi kyau sosai. Allah ya maka albarka ka ji, ya ba da zuri'a ta gari, ya albarkaci wannan aure. Biyayyar da kake mana Allah ya sa kai ma 'ya'yanka su yi maka. Amin Amina, na gode sosai da addu'arki gare ni. Bari na je wajen Affa na masa sallama. Ina baby, mu tafi? A'a, ita ba yau ba, sai bayan sati ɗaya tukunna. Ammi, saboda me? Cikin shagwaɓa ya yi maganar. Dariya Ammi ta ce, shagwaɓaɓɓe na, sai an gama amarci tukunna. Idan ɗiyata ta gama hutawa da gajiyar biki sai ka zo ka ɗauki Nawal ɗin. Shi kenan Ammi, amma. Katse shi ta da faɗin, ka ga, je ka yi ma Affan ku sallama, dare na ƙara yi. Haka ya haƙura ya nufi ɗakin Affa. Bayan sun gaisa ya masa nasiha sosai da saka masa albarka, sannan ya fito ya tafi. Mota ya shiga ya bar gida cike da kewar iyayen nasa. A wajen wani gasa naman kaza ya tsaya ya sayi guda biyar, sai ƙamshi suke yi. Ya sayi kayan fruit da yawa ya nufi gidansa zuciya a cunkushe da tunani. Mai gadi ya buɗe masa gate. Sai da ya tsaya suka gaisa sannan ya yi cikin gidan. Guri ya samu ya fakin zuciyarsa cike da tunani kala-kala. Ya fito tare da kwasan kayansa ya nufi ciki. Tafiya yake tamkar baya so, zuciyarsa cike da waswasi. Yaushe rabonsa da gidan nan a irin wannan lokacin? Ƙofar falon ya buɗe ya shiga, wani ƙamshin daɗi ya daki hancinsa. Ya shaƙa ya lumshe idanunsa sannan ya buɗe. Bin ko'ina na falon yake yi da kallo, komai masha Allah. Iyayen amaryar tasa sun yi ƙoƙari gaskiya. Komai na falon fari ne da ratsin golden. Hasken fitilun ya ƙara yawaita kyawun falon sosai. Ajiye ledojin ya yi, ɗau jakar laptop ɗinsa kawai ya nufi ɗakinsa. Ya zube kayan tare da faɗawa saman gado yana faɗin, wash Allah na. Ya yi lamo yana tunani wanda ban san na meye ba. Ya kai minti 10 a haka sannan ya tashi. Har ya fara cire maɓallin wuyan rigarsa sai kuma ya tsaya yana tunani. Ko ba komai ya kamata ya leƙa ɗiyar mutane. Ƙila ma ba ta ci komai ba. Miƙewa ya fito falon. Kicin ya fara shiga ya ɗauki filet da kofi ya dawo falo ya saka kaza ɗaya a filet ɗin. Haka ma kayan fruit ɗin ya zuba a wani filet ɗin daban. Ya ɗaura su saman babban tire har da ruwa da fresh milk sannan ya nufi ɗakin. Tiren ya ajiye a ƙasa saman kafet ɗin da ke gefen lafiyayyen gadon nata. Ya bi ta da kallo tana kwance ta takure waje ɗaya kamar tana jin sanyi. Ya ɗan yi tsaki yana kau da kansa daga kallonta. Ke, ya faɗa a ɗan kausashe. Ko motsi ba ta yi ba, don ba ma ta san yana yi ba. Fuska ya ƙara haɗewa yana kuma faɗin, ke, wai ba kya ji na ne? Ganin ba ta motsa ba har yanzu ya sa shi matsawa kusa da ita dab. Ashe ma barci take yi. Ya ƙarashe maganar da tsaki. Hannunsa ya sa ya bubbuga fulon da ta saka kanta. Firgigit ta tashi tana kaɗa manyan idanun nata masu siffar ƙwai. Kau da idonsa ya daga kallonta don idanunta suna masifar tafiya da shi babu ƙarya. Ga abincin nan ki tashi ki ci. Ya yi magana yana ƙoƙarin ficewa daga ɗakin. Na gode amma na ƙoshi. Nitsatstsiyar muryarta ta daki kunnuwansa. Bai juyo ba amma ya tsaya. Hannayensa cikin aljihun wandonsa ya ce, wannan ya rage kuma naki.
Ya waje Rahama hawaye ta matso ta kuma komawa ta kwanta. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta tashi zaune. A fili ta ce, dama na san ba zan samu farin ciki ba. Duk wata kulawa da ka nuna min a wajen taron biki na ganin idon dangina ne da naka. Ya Allah ka kawo ma rayuwata ɗauki. Ko don darajar biyayya da na yi ma iyayena, na share musu hawayensu a lokacin da suke zuba. Ni ma Allah ka ji ƙaina ka daidaita zamana da mijina, ya fuskance ni tamkar kowace mace. Ta kuma rushewa da kuka. Ayya Rahama ta bani tausayi gaskiya. Sauka ta yi daga gadon ta ɗauki tiren ta fito kicin ta nufa, don sai da su Anty Samira suka nuna mata ko'ina na gidan kafin su tafi. Firij ta buɗe ta saka komai inda ta ga ya saka sauran. Ta ɗauki fresh milk ɗin da kofin ta fito. Ko tsayawa falon ba ta yi ba ta koma ɗaki sai da ta kulle ƙofar sannan ta cire kaya ta canza da na barci. Zama ta yi bakin gadon ta sha fresh milk ɗin sosai, sannan ta shiga bayi ta yi buroshi ta dawo ta yi kwanciyarta, bakinta ɗauke da addu'ar barci. Shi ma yana komawa ɗaki kayan jikinsa ya rage ya saka na barci. Ya hau gadon ya zauna. Jakar da ya zo da ita ya buɗe ya fiddo laptop ɗinsa ya fara aiki. Ganin ba kwanciya zai yi ba. Jakar da ya zo da ita ya buɗe ya fiddo laptop ɗinsa ya fara aiki. Washegari da asuba kafin ya wuce masallaci sai da ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Sai da ya ji alamar ta tashi sannan ya fice. Jin ya fita ta koma ta yi kwanciyarta don har yanzu tana hutu. Sai da gari ya haske sannan Bobo ya dawo gida. Barci ya koma abinsa don yana buƙatar hutu sosai. 7:48 a.m. Rahama ta tashi, wanka ta fara yi sannan ta gyara gidan tsaf, duk da ko'ina fes yake, amma ta ƙaƙƙara gyarawa. Ta baɗe ko'ina da ƙamshi. Tana ƙoƙarin komawa ɗaki ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofa. Sai da ta ɗan yi shiru na wani lokaci sannan ta nufi ƙofar ta buɗe. Ganin Kairiya da Kursiya ya sa ta sakin murmushi. Hanya ta ba su suka shigo sannan ta maida ƙofar ta rufe. Ita ma zama ta yi suka gaisa, don za su iya zama sa'anni ita da tagwayen Ammin. Ta ce, ya su Ammi? Lafiya lau, tana ma gaishe ki, ga breakfast ta ce a kawo muku. Allah sarki Ammi, mun gode sosai. Kursiya ta ce, yaya fa? Sai da ta yi ƙasa da kai sannan ta ce, yana barci bai tashi ba. Kursiya suka kalli juna. Kairiya da Kursiya suka kalli juna suna dariya. Sai kuma suka miƙe, to mu bari mu wuce sai an jima. Kai haba da wuri haka? Allah na zata a nan za ku wuni. Rufa mana asiri, wannan mijin naki baya son wargi. Kairiya ta faɗa a hankali. Sai da ta raka su har bakin ƙofar sannan ta jiyo ciki. Kwandon abincin ta ɗauka ta kai dining ta ajiye komai inda ya dace. Ta je kicin ta ɗauko duk abin da za a buƙata ta ajiye. Abincinta ta ɗiba ta koma bedroom ta ci. Bobo kam ana gado ana kwasar bacci sai 10 ya tashi. Ya yi wanka ya shirya cikin ƙananun kaya ya yi kyau sosai masha Allah. Ya ci sunan nasa Bobo. Ya ji daɗin ganin falon fes, da gani ka san ya ƙara shan gyara. Bai bi ta kan Rahama ba ya nufi firij ɗin. Bai bi ta kan Rahama ba ya nufi firij ɗin da nufin ɗaukar fresh milk ya sha sai ya ga abinci. Ganin kamar kulolin gidan Ammi ya sa ya zauna ya ci abincinsa. Ya ci abincinsa ya yi nak sannan ya fice. A raina na ce ya dace a ce ya leƙa ya ga ya ta kwana ai. Rahama tana jin fitarsa don haka ta sabka tagumi tana tunanin sabuwar rayuwarta ta yanzu. Asibiti ya nufa don duba yarinyar nan da aka yi fyaɗe. Jikinta ya yi kyau sosai alhamdulillah, sai dai har yanzu ba ta magana. Tsakaninta da Bobo sai dai kallo. Tana ba shi tausayi sosai don yana jin ta tamkar Nawal. Ya san idan Nawal ce ke cikin wannan yanayin ko ƙannensa mata biyu wata ta shiga irin wannan halin, ya san za su shiga cikin tashin hankali fiye ma da haka. Allah kaɗai ya san ita ma halin da iyayenta suke a ciki yanzu. Juyowa ya yi da sauri don jin an taɓa sa. Ya Sulaiman ne. Kai kuma me ya fiddo ka da sassafen nan? Haba yaya, yanzu ne safiyar? Hararsa ya Sulaiman ya yi ya ce, a matsayinka na sabon ango wanda aka kai ma sabuwar amarya jiya, bai kamata ma duk yau a ganka a waje ba. Kai daga nan har ma sati ɗaya. Hmm, yaya kenan. Amma yana da kyau na zo na ga jikin yarinyar nan. Ka ga fa tun da aka fara bikin nan ban samu damar zuwa ba. To ai yanzu ka ganta sai ka koma. Hannu ya Suleiman ya ɗaga masa alamar baya buƙatar jin komai. Bayan da zai yi haka ya masa sallama ya tafi. In dai taƙaice muku bayani, yau tsawon kwanan amarya 8 bata saka angonta a ido ba. Sai dai ta ji motsin shigowarsa da fitarsa ko motsin cin abinci. Kullum tana ɗaki, in ka ga ta fito wani abu za ta ɗauka, shi ma sai ta daidaici baya falon.
A ganinta shi ne ya kamata ya ja ta a jiki, ya sake mata tunda shi ne mai gidan. Ita yanzu tamkar baƙuwa take a gidan. Shi kam yana ganin ita ya kamata ta ringa masa abin da zai sake mata ɗin. Dan da wannan halin Ni'ima ta yi saurin cafe zuciyarsa har yake ganin ta fi sauran mata. Kwance take a kan haɗaɗɗen gadonta wanda ya ji shimfiɗu na alfarma. Ta juya kwanciyarta zuwa rigingine. Idanunta suka sauka kan agogon da ke manne a bangon ɗakin. 3:42 a.m. Ta waro manyan idanuwanta don mamakin yadda lokaci ya tafi. A fili ta furta, "Kai kenan." A fili ta furta, "Kenan na kwana ban yi barci ba." Ta ja dogon tsaki da ƙarfi. Dama da gaske ne idan mutum ya ce yana kwana bai yi barci ba. Gaskiya ita kam tana ƙaunar iyayenta. Tana so kuma ta yi musu biyayya, sai dai tun kan a yi nisa ta fara hangen tarin matsaloli a rayuwar auren nata. Domin kuwa a lissafinta yau kwana 8 da kawo ta gidan nan. Sai dai tun daga ran da aka kawo ta gidan ba ta sake saka angon nata ba a idonta. Sai dai ta ji motsin shigowarsa da kuma fitarsa, ko cin abincinsa. Idan ta tuna kulawar da ya yi ta bata a wajen taron bikin sai ta yi ta mamaki wallahi. Mutum tamkar mai aljanu. Ko da yake sai ta ga kamar ita ma akwai laifinta. Tunda a ɗaki take wuni, sai dai idan ta ji yunwa ta dame ta ta fita ta ɗebo abincin da Ammi ta aiko musu. Gidan kansa ta kasa nutsuwa ta yi masa kallon tsaf. Ƙwala kiran sallar asuba ne ya dawo da ita hayyacinta, ta miƙe domin gabatar da sallah. Ji ta yi jikinta duk ya yi nauyi, sai da ta yi wanka sannan ta dawo. Sai da ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala. Tana idar da sallah ta ji wani irin barci na ɗibar ta. Tashi ta ta haye gado ta kwanta, cikin 'yan mintuna barci ya gaba da ita. A ɓangaren Bobo kam ya maida dukkan hankalinsa wajen binciko wanda ya ma yarinyar nan fyaɗe. Su kansu 'yan sandan duk ya addabe su da masifar ba su san aikinsu ba. Sanin shi ɗan babban mutum ne ya sa su dagewa sosai, kuma ana hangen nasara zuwa yanzu. Rahama kam yana buƙatar ganinta, amma a ganinsa ita ya kamata ta fara neman sa tunda shi ne babba. Ganin kamar tana sha masa ƙamshi ya sa ya fita harkarta, ya maida hankalinsa a kan aiki. Sai ƙarfe 1 Rahama ta tashi, ta kai dubanta kan agogo, kai har na kai haka ina barci, lallai na sha barci sosai. Wanka ta shiga, bayan ta fito ta shirya cikin riga da siket na atamfa, kayan sun yi bala'in mata kyau. Ta yi sallar azuhur ta nufo kicin don cikinta ya fara kiran Ciroma. Ga shi jiya ta ce ma Ammi a daina kawo musu abinci, za ta ci gaba da girkawa. Don a ganinta ya kamata ta miƙe wajen juya akalar mijinta zuwa gare ta. Lokacin Bobo yana gidansu, Nawal ta maƙale masa sai ta biyo shi ya kawo ta wajen mominta. Ammi ta ce, "Mukarram, ina ga ka tafi da ita kawai. Na san insha Allahu Rahama za ta riƙe ta da amana. Ka san yarinyar nan kullum burinta ta kasance da mamanta a kullum." Bobo ya haɗiye yawu, "Ammi, ba tafiya da Nawal ba ne matsalar, ina ganin kamar idan na ɗauke ta ban kyauta muku ba." Ammi ta yi murmushi, "Wallahi ko ɗaya Mukarram, ai mun san ba ƙwace ta kai ba. Dama tun jiya Affan ku ya magana yau idan ka zo ka wuce da ita." "To shi kenan Ammi, na gode, a haɗa mata kayanta to mu wuce." Ammi ta haɗo mata kayanta, wasu kam sai a hankali a ringa kai mata. Nawal kam sai murna take yau za ta wajen mominta. Ammi bari mu tafi, na ga Affa har yanzu bai dawo ba. Gobe idan Allah ya kai mu ma haɗu don zan koma aiki." Ammi ta ce, "To Allah ya tsare ya kai mu lafiya." Ta zo gefen Nawal tana ɗaga mata hannu. Bobo ya tada mota, "Yauwa Ammi, idan su Kairi sun dawo su haɗa min kayana duka nima. To zan sanar musu, a gaida min da ɗiyar tawa." Za ta ji. Haka suka fice Ami da Nawal suna ɗaga ma juna hannu. Rahama na zaune a falo ta zura ma filet ɗin indomi idanu. Duk da ɗan karen yunwar da take ji, amma abincin ya gagara ciyuwa a gurinta. Ta bi falon da kallo. Taraf idanunta suka sauka akan wani hoton Bobo yana zaune akan wata kujera. Fuskarsa ɗauke da tsadadden murmushi mai kashe zuciya. Sai na kusa da shi shi da Nawal, wani kuma a can gefe shi da yayyensa maza da su Ammi da Kursiya da Kairiya sun yi kyau sosai. Da ka gansu ka san ciki ɗaya suka fito, masha Allah. Da gudu Nawal ta shigo tana kira, "Mommy, mommy." Da sauri Rahama ta miƙe, Nawal ta faɗa jikinta, ita ma sai ta rungume ta. A hankali Nawal ta ce, "Mommy, I miss you. Miss you too, my baby." Rahama ta faɗa tana mamakin ‘yar waye kuma wannan. Nawal ta katse mata tunani da faɗin, "Mommy, ina kika je kika bar ni? Kullum sai na tambayi baby da Ami sai su ce min kina zuwa amma baki zo ba." Cikin mamaki Rahama ta ɗauko ta daga jikinta tana kallon ta. Ga ta ‘yar mutsila sai zance irin na manya. Bobo na tsaye yana kallon su, wanda a zahiri kallonsa a kan Rahama ne.
Ashe kyan da yake kallonta da shi a wajen taron biki ta fi kyau a natural ba tare da kwalliya ba. Maganar Rama ce ta katse mata tunani. Ta kuma rungume Nawal tana faɗin, "Tom, ga ni na dawo baby na, ki yi haƙuri kin ji." Ita sai yanzu ta tuna an ce mata Bobo yana da ɗiya ma. Ji ta yi tausayin yarinyar ya mamaye ta. Allah sarki rayuwa. Allah baya barin wani don wani ya ji daɗi. Ta faɗa a cikin ranta. Nawal ta zare jikinta ta nufi inda Bobo yake. Hannunsa ta kamo cike da murna tana faɗin, "Baby, na ga mommy na yau." Ɗan murmushi ya ce, "Na taya ki murna, baby na." Ƙarasowa cikin falon suka yi ya zauna. Rama ta daure ta ce, "Ina yini?" "Lafiya," ya amsa ba tare da ya kalle ta ba. Rama ta taɓe baki a ranta ta ce, "Da ma baka amsa ba ai. Dama na gaida kai ne saboda kana gaba da ni." Maganar Nawal ce ta sa ta dawowa da hankalinta kansu. Nawal ce ta kai bakinta kusa da kunnen Bobo wai za ta masa raɗa, amma kuma kana jin maganar tata. "Baby, me ka yi ma mommy ta ƙi cin abinci? Ko ka duke ta ne?" Da sauri Bobo ya kalli Nawal, "A'a baby, ban dake ta ba, ƙila ba ta da lafiya ne." Ta maido dubanta kan Rama, "Mommy, wai ba ki da lafiya in ji baby?" Rama ta yi ɗan murmushi, "A'a, lafiya ta ƙalau." "To mommy, idan lafiyar ki ƙalau, me yasa ba ki ci abinci ba? Ko kina so baby ya baki da kansa ne?" Kafin Rama ta yi magana Nawal ta maida dubanta ga Bobo. "Baby, ka ba wa mommy na abinci a baki kamar yadda kake bani idan na ƙi." Bobo ya ce, "To baby, idan ban da abinki." Da sauri ta ce, "Baby, in dai baka ba wa mommy na abinci a baki ba mun ɓata daga yau." Ta tashi daga kusa da shi ta koma kan cinyar Rama da ta daskare a zaune don jin furucin Nawal. Rama ta daure ta ce, "Kin ga baby na, zan ci da kaina. Don lafiya ta ƙalau, ki bar Daddy ya huta, kin ga ya gaji ko? Tashi ma mu ci tare." Nawal ta tashi zaune, Rama ta ringa ba ta abinci, ita ma tana dannawa ba don ya yi mata daɗi ba, saboda damuwar da ta yi ma zuciyarta yawa. Bobo yana ɗan satar kallon su, tabbas ya ji daɗin yadda Rama ta karɓi ɗiyar tasa, wadda a kullum yake zulumin sama mata madadin mamanta da ta rasa. Yana ta tunaninsa har suka kammala, Nawal ma ta fara barci. Miƙewa Rama ta yi da ita zuwa ɗaki, dama zaman duk ya gundure ta. Ya bi ta da kallo ƙasa-ƙasa, babu laifi tana da kyau daga na fuska har na jiki, sai dai ba zai so ta ba, don ni'imarsa ce kawai ke da gurbin zama a zuciyarsa. Na ce, "Hmm, Allah ya sa." Ita kam Rama ko da ta kwantar da Nawal sai ta yi zamanta, ba ta sake fitowa ba sai bayan sallar la'asar. Sannan baya falon, ta nufi kicin tana faɗin, "Bari dai yau na yi girki ko don Nawal." Haɗaɗɗen abinci na gargajiya ta haɗa mai rai da lafiya. Ta gyara kicin ɗin tsaf kamar ba a yi komai ba. Haka ma falon ta kuma baɗe ko'ina da nau'in turarurrukan wuta. Sai da ta yi sallar magariba sannan ta yi wanka ta yi ma Nawal. Shiri ta yi cikin wando da riga na Pakistan sky blue. Rigar iya cinya, sai wandon ya kama ta sosai. Amma ta yi kyau kamar gasa ce daga gudu. Ita ma Nawal ta saka mata 'yar riga mara nauyi. Har za su fito Nawal ta ce sai ta goya ta. Rama ta duƙa Nawal ta daɗe. Rama ta duƙa Nawal ta ɗane. Falon suka fito inda ta tarar da Bobo zaune a kan kujera mai ɗaya, ya ɗora ƙafafunsa saman ƙaramin tebul ɗin gilas yana karanta jarida. Gefensa lemo na kwali da kofi an zuba rabi. Yana sanye da wando tirikwata fari da riga ja mara hannu. Masha Allah, Rama ta faɗa a zuciyarta. "Baby, kalle ni." Nawal ta faɗa tana ɗaga ma Bobo hannu. Ɗan ɗagowa ya ce, "Na ganki baby." Ya maida kansa. Rama ta sauke ta tana faɗin, "To ni ma gobe sai kin min goyon." Nawal ta waro idanu waje kamar wata babba. "La mommy, ba zan iya ba, sai dai baby ya miki." Ta je ta dafa Bobo. "Baby," ya ce, "Na'am." "Za ka rama wa mommy goyon da ta min ko? Ka gani ban girma ba, ba zan iya ba." Bobo ya kalli Rama da ke zaune tana mamakin wayo da surutu irin na Bobo ya kalli Rama da ke zaune tana mamakin wayo da surutu irin na Nawal. Dan yau ɗaya ta fahimci Nawal ɗin tana da shegen wayo irin na sai an tauna ɗin nan ake samun irinsu. A hankali ya janye idonsa ya maida kan Nawal. "I, zan rama miki." Ta nufo Rama tana murna, "Mommy, taso baby ya goya ki, kin ji?" Rama ta yi murmushin ƙarfin hali, "A'a baby na, na yafe, ba sai ya goya ni ba. Kin ga mu je ki ci abinci." Ta faɗa haka ne don mantar da Nawal wancan zancen. Ta kalli Bobo da ya maida hankalinsa kan karatun jarida ta ce, "Ga abinci, Daddy." Ɗagowa yana kallon ta don jin ta kira sa da Daddy, ita kam ta yi ƙasa da kanta. Ta kira sa da Daddy ne don bata san ya za ta ce masa ba, kuma bai kamata ta kira sunansa kai tsaye ba. Ɗan lumshe idanunsa ya yi wani guntun murmushi. Ta ba shi dariya wallahi, amma sai ya dake wai Daddy. Ya kuma maimaita sunan a zuciyarsa. Haka ya miƙe ya nufi dining ɗin.
Tuwon shinkafa ne miyar agushi wanda ya ji busasshen kifi da nama sai tashin ƙamshi yake yi. Sai kuma lemon ayaba wanda ya ji haɗi na musamman. A ransa ya ce, ya aka yi ta san abincin da na fi so, ko Ammi ce ta sanar da ita? Ita dai Rahama ta zuba masa komai ta tura gabansa. Ta yi mamakin yadda ya ci abincin sosai, don ita ta yi tunanin zai ce ba ya cin tuwo, tunda ta ga ɗan hutu ne. Bobo kam abincin nan ya masa daɗi. Jiya Rahama ta ƙara girma a idonsa, ta burge shi sosai. Ga ta yarinya ƙarama amma ta iya girki mai daɗi. Bayan sun kammala suka dawo falo. Safna tun bayan biki 'yan gidan suka fita harkar ta gaba ɗaya. Gaisuwarta kawai suke amsawa, ita ma a ciki-ciki. Ita kuwa hakan bai dame ta ba don ta ce sa gaji su sako ni, tunda ita dai Allah ya tsallakar da ita daga auren dolen da aka yi nufin ƙaƙaba mata. To duk abin da za su yi sai dai su yi ta yi daga baya kenan. Yau tana school zaune suke ita da ƙawayenta Zinat da Basira. Hirarsu suke hankali kwance suna ta sheƙa dariyar shaƙiyanci. Ga wani ɗalibi mai suna Rabi'u ya yi wani dressing ne wai shi a dole babban yaro. Ya zo gurinsu yana fafa, su kuma sai famfa shi suke suna masa dariyar shaƙiyanci. Boy ne ya ƙaraso wajen tunda Safna ta hango shi. Ta fara washe baki ta ce, "R boy, ka ga ƙara gaba sai an jima mun haɗu." Sanin halin rashin mutuncin Safna ya sa Rabi'u barin wajen. A'a boy, yaya ne? An ce dai akwai labari mai daɗi. Ai kuwa akwai labari mai daɗi, sai dai, sai dai me? Kai daɗina da kai komai daɗin zance sai ka nemo abin da zai ɓata shi. Basira ta faɗa tana hura hanci. Don halinsu ɗaya da Safna shi ya sa suka fi shi. Mu zauna ka ba mu sha. Zinat ta faɗa cike da shaƙiyanci. Boy ya kalli Zinat. Zee baby, ya na ji kin yi tsit ne? Zinat ta yamutse fuska. Babu matsala, kawai ina mamakin ƙawata ne yadda ta ruɗe a kan wani, sai ka ce wata sakarai. Hararta Safna ta watsa mata. In dai ba za ki faɗi alkhairi ba to ki yi shiru. Don in dai ban samu guy ɗin nan ba, to baƙin bakinki ne ya ja min. Ido Zinat ta zaro, to Allah ya kyauta, ya sa ki samu guy ɗinki ƙawata. Basira ta ce yanzu kika yi magana, boy ja mu je. Boy ya gyara zama ya ce guy ɗinki sunansa Abdulmalik Aliyu Abdulmalik, amma ana kiransa da Bobo. Lauya ne mai zaman kansa mai tausayin talaka da ƙwatar musu 'yancinsu, don shi kuɗi ba matsalarsa ba ce. Boy ya fara ba ma Safna cikakken tarihin Bobo daga farko har ƙarshe, har aurensa na farko da mutuwar matarsa da kuma ɗiyarsa Nawal. Safna ta zaro ido waje, boy yana da ɗiya fa ka ce. Boy ya ce shi ya sa na ce miki akwai abu mara daɗi a labarin. A yanzun da nake gaya miki kwana 10 kacal da aurensa. Aure kuma? Suka faɗa su duka a razane. Jikin Safna ya kama rawa ta miƙe a razane ba tare da sha'awar jin ƙarshen labarin ba. Zina ta riƙe ta da sauri, Safna ina kuma za ki? Hannunta ta cikin rawar murya ta ce gidan zan je. Gidan kuma? Mun fa kusa shiga lecture. Tsaki ta ja ba tare da ta ba ta amsa ba ta yi gaba. Zina ta taɓe baki tana faɗin ‘yar wahala. Cikin masifa Basira ta ce, don me za ki ce mata ‘yar wahala? Soyayya fa ba ƙarya ba ce ba. Ni ma ai ban ce ƙarya ba ce, amma ta Safna ba ta da tsari. Kuma kaɗan ma ta gani in dai taƙamar ta bijire ma iyaye, ta tashi fu ta bar wajen. Boy ya ce ni fa ku ji da ni Basira, cikon kuɗi na fa. Ka ga don Allah ka je, idan mun haɗu a gida zan baka. Ita ma ta tashi ta bar wajen. Rahama tare suka yi kwanciyarsu ita da Nawal. Ko ba komai ta samu 'yar tayin kwana da hira. Bare ma har ga Allah tana son Nawal. Jiya kaɗai da suka rayu tare ta ji son yarinyar sosai a zuciyarta. Da wuri ta tashi ta haɗa musu breakfast. Kasancewar su Nawal suna hutu yanzu ba ta tada ita daga barci ba sai da ta gama komai na gyaran gidan. Tana ɗaki za ta yi wanka Bobo ya fito cikin shigar suit baƙaƙe. Hannunsa ɗauke da ƙatuwar rigar lauyoyi. Ɗayan hannun ya riƙe da jakar aikinsa da hular lauyoyi. Yau yana da shari'a ƙarfe 9:30 na safe. Ganin babu kowa a falon sai dai ya sha gyara sosai sai ƙamshi ke tashi. Ya ɗan leƙa ɗakin Rahama ba ta nan sai Nawal kaɗai kwance tana bacci a kan gado. A hankali ya ƙaraso ya mata kiss a kumatu sannan ya fito. Dining ya nufa don yana jin kwaɗayin ƙara cin abincin Rahama a yau ma. Ita kam tana bathroom tana shirin yin wanka. Ƙamshinsa ta kafar makulli ta ɗan leƙo ta hange sa yana ma Nawal kiss a kumatu. A ranta ta ce, yau albarkacin ɗiyarsa an shigo ɗakina kenan. Duk da dai bai nemi inda nake ba. Duk da dai bai nemi inda nake ba, ta ɗan taɓe baki. Shi kam yana gama loda ma cikinsa abincin nan mai daɗi da saka kunnen mai ci miƙewa ya tashi tare da yin hamdala.
Da saka ma Rahama albarka. A gurguje ya fice don time ya wuce sosai. Ikon Allah ne kawai ya kai Safna gida. Tana shiga ɗakinta ta nufa don falo babu kowa, ta san Ummi tana barci ƙila. Ta faɗa kan gado jagob kamar wadda aka ce ma Abba ya mutu. Haka ta shiga kuka rere sai da ta yi mai isar da sannan ta yi shiru don ba mai lallashi. Yau ce rana ta farko da ta ji kewar Rahama. Dan duk da tsangwamarta da take yi, in dai yarinyar ta ganta cikin damuwa, ita take lallashinta da kwantar mata da hankali. Amma yau ta mata nisa. Ta cije leɓenta tana ƙara zub da ƙwalla masu zafi. Ta ce, na ɗau alƙawarin ko ta halin ƙaƙa sai na auri guy ɗin nan, kuma sai na raba shi da matar tasa. Don ba zan yi sharing ɗinsa da kowace mace ba. Ban taɓa neman abu na rasa ba a duniyar nan. Na san kai ma ba zan rasa ka ba Bobo na. Ban taɓa bin malamai ba ko bokaye, ban ma san inda suke ba. Amma a wannan karon duk inda suke sai na nemo su, kuma zan kashe ko nawa ne don in mallake ka mijina. Wasu zafafan hawaye suka zubo mata, kuka take yi sosai da zuba sambatu har ma da na ce, Safna kenan. Duk ɗan da ya hana uwarsa barci to fa shi ma ba zai yi ba. A gidan Bobo kam Rama da Nawal ne suke wasan 'yar ɓoye. Rama ta rufe ido da ƙyalle, Nawal kuma ta ɓuya. Rama na neman ta, Nawal ta taɓa ta tana faɗin, "Mommy, kin gani." Da sauri Rama ta jiyo inda ta ji maganar Nawal. Bobo ya shigo da sallama wadda babu wanda ya ji ta. Tsayawa yana kallon su cike da burgewa. Rama da ke laluben Nawal ta ƙaraso inda yake tana laluben nema. Ji ta yi ta damƙi wani hannu mai laushi da santsi. Da sauri ta cire ƙyallen ta rufe fuska don jin Nawal tana tafa hannu tana dariya da faɗin, shi kenan baby zai goya mommy. Kallon ido cikin ido suka yi ma juna shi da ita, sai kuma suka dawo da kallon su kan Nawal. Baby, ka ajiye jaka ka goya mommy kawai. Da sauri Rama ta ce, ni kam Nawal na yafe. Nawal ta kyaɓe fuska tana faɗin, ni dai sai ya yi miki goyon. Sai ki ta cewa kin yafe kullum kullum. Kan Rama a ƙasa ta ce, to ki bari ya huta, kin ga yanzu ya dawo daga aiki. Ta jawo ta jikinta tana lallashi. Bobo ya wuce ɗakinsa yana murmushin darin Nawal. Bayan ya yi wanka ya fito sanye da wando iya gwiwa da riga ƙarama. Rama ta miƙe kanta a ƙasa ta ce, ga abinci fa. Bai ce mata komai ba ya nufi dining. Ita ma baya ta take masa. Bayan ya zauna ta fara haɗa masa komai, sai satar kallonta yake ƙasa-ƙasa. Ta gama ta koma falo ta ja Nawal suka koma tsakar gida don su sha iska. Bayan kamar minti 30 suka dawo, sannan Bobo ya kammala, yana zaune da jaridar tasa ta fama. Nawal ta ce, yauwa baby, tashi ka goya momin to. Da sauri Rama ta nufi ɗaki don ta ga rigimar Nawal ba za ta ƙare ba. Bobo ya jawo Nawal ya ɗaura kan cinyarsa. Kin ga baby na, ki bari zan goya momin ki amma ba yau ba. Kin ga yau na gaji. Ya ƙare maganar da sumbatar kumatunta. Nawal ta kife fuska, ita dole ba ta yarda ba. Ganin za ta takura masa, shi kuma so yake ya huta saboda ya gaji sosai. Ya ce, to tashi mu je na goya ta. Ta miƙe ya riƙe mata hannu suka nufi ɗakin Rama. Tana zaune bakin gado tana wasa da wani ɗan bebin Nawal suka shigo. Ta ɗago kai tana kallon suna haɗa ido da Bobo ta kau da idonta. Nawal ce, "Mommy, tashi baby ya miki goyon ki." Rama ta buɗe baki za ta yi magana, Bobo ya ɗaga mata hannu, kar ki damu. Yarinyar nan ta ƙi, ba ƙyale mu za ta yi ba in har ba a yi goyon nan ba. Don haka taso kawai na yi mu huta. Da sauri Rama ta kalle sa don jin furucin bakinsa. Ya ma za a yi har ta iya yarda ya goya ta sai ka ce wata yarinya. Ba ta ankara ba ta ga ya tsugunna yana jiran ta hau kenan. Cikin sanyin murya ta ce, don Allah ka yi haƙuri, ba zan iya ba. Juyowa yana kallon ta fuska a ɗaure. Ya ce, amma dai kin san Nawal da shegen naci. In dai ba goyon nan na yi ba, ba bari na za ta yi na huta ba. Ni kam na tsani a dame ni da hayaniya. Ganin yadda yake magana cikin faɗa amma hakan bai hana muryarsa fita cikin nutsuwa da taushi ba. Ya sa dole ta sauko daga gadon, amma ta yi tsaye ta kasawa saboda tana matuƙar jin kunyarsa. Mommy, ki hau, baby yana jiran ki. Nawal ta faɗa tana kallonta. Hararar da Bobo ya watsa mata ce ta sa ta saurin ɗanewa bayansa. Shi kuma ya miƙe ya nufi falo da ita. Nawal na biye da su tana dariya. Ya juyo yana kallon Nawal, to na gama ko baby? La baby, sai ka je ɗaki da ita sau uku kana dawowa. Haka ya yi ta zariya daga falo zuwa ɗaki har sau uku. A na ukun ne ya dire ta saman doguwar kujera yana faɗin, wash bayana. Wallahi momin Nawal kin cika nauyi. Rama ta yi ƙasa da kai cike da kunya. Ya ba ta dariya wallahi sai wani yatsuna fuska yake da riƙe ƙugu tamkar zai yi kuka.
Amma sai ta gimtse. Wai yau ita ce namiji ya goya? Da gudu ta bar wajen ta nufi bedroom. Shi kam dariya ma ta bashi, don haka ya ɗan murmusa tare da zama saman kujerar. Wani nishaɗi na musamman ya tsinci kansa a ciki. Ya jingina kansa da kujera tare da lumshe fararen idanunsa. Yana ci gaba da sakin lallausan murmushi. Haka aka kira sallar magriba ya fita, Rahama bata sake fitowa ba. Gani take ba za ta ma iya haɗa ido da shi ba ai. Sai da aka yi isha'i ya shigo gidan da kayan ƙwalam da maƙulashe. Rahama na jin motsin dawowarsa ta tura Nawal, ita kam ta yi kwanciyarta ta ƙi fita. Nawal ta je ta faɗa jikinsa tana masa oyoyo. Shi ma rungume ta yana faɗin, "Baby na, kin yi sallah?" "I, na yi ni da mommy. Har ta koya min karatu." Ya ce, "Iye, ka ga 'yar gatan mominta. Ina momin taki to?" "Tana ɗaki, wai za ta yi barci, ni kuma na zo wajenka na yi fira." Murmushi ya yi don ya gano tana jin kunya ne don kar su haɗu. Ya ce, "Je ki kira min ita." Faɗa saman Rahama da ke kwance kan gado, "Mommy, ki zo, baby na kiran ki." Rahama ta dafe kai, "Ba na ce ki ce masa ina barci ba, kuma daga yau ki rinƙa ce masa daddy ba baby ba, kin ji baby na?" "To mommy, zan dinga faɗa, tashi mu je to." Ba dan Rahama ta so ba ta sako suka nufi falo ita da Nawal. Yana zaune idonsa a kan TV yana kallon labarai. Ta ce, "Sannu da dawowa." "Yauwa," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Ya ce, "Ga wannan." Ya miƙa mata ledar kayan motsa bakin. "Allah ya saka da alkhairi," ta faɗa tana karɓa. Kicin ta nufa ita da Nawal suka juyo a plate waɗanda ba za su ciyu ba ta saka a firij. Ta kawo masa nasa, ita kuma ta ɗauki nasu ta nufi ta ɗauki nasu da nufin su tafi ɗakin ta su ci. Ya ce, "Ina za ku je kuma?" Kanta a ƙasa ta ce, "Ɗaki." "Saboda ni za ku je ɗaki cin abinci?" Dawowa ta ta zauna ba tare da ta ba shi amsa ba, sai dai a kunyace take ci. Shi kuma yana satar kallonta har suka gama ta shige ɗaki ta bar shi shi da 'yar shi. Shirin barci ta yi kwanciyar ta, dama kayan barci ne a jikin Nawal. Yana gama kallon labarai shi ma ya miƙe da Nawal a jikinsa da ta yi barci. Ya kashe komai sannan ya nufi ɗakin Rahama. A hankali ya sauke Nawal a kusa da ita. Ya masa addu'a sannan ya ja bargo ya rufe su, idonsa a kan Rahama. Yadda take barci hankali kwance sai fuskarta ta yi wani wasai. Jiki a sanye ya nufi ɗakinsa ya shirin barci shi ma ya kwanta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni Maman.